Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Yawwa jama'a, har yanzu fa ana yin wannan wato Wordle ɗin nan na Binance wanda suke ba da wannan BUSDT ɗin da za su ba da, da za su raba BUSDT guda 10,000 ga waɗanda suka samu nasara. Wanda mun yi muku bidiyo a kai, to shine muka ce bari mu nuna wa mutane cewar har yanzu ba su daina ba, ana yi. Wanda idan ba ku manta ba, ga wani guri nan da aka rubuta "more", so nan gurin ake taɓawa ga waɗanda ba su yi ba ko kuma ga waɗanda ba su sani ba. So idan ka taɓa more ɗin nan ka yo ƙasa, za ka yi scrolling, ga items nan da yawa, ga wani guri nan an rubuta WODL, wato Wordle. So shi mutum ya taɓa nan. So bayan ka taɓa nan, za ku ga akwai coins coins, ko in ce akwai abun da za su kawo. Bari mu ƙara, bari ya buɗe ku gani. So kun gan shi nan, wato Binance News, wanda har yanzu ana yin sa. So daman da ka buɗe za su kawo ma nan, wani lokacin za su nuna ma yadda ake yin playing ɗin game ɗin, wato ga shi nan, "Guess the crypto world", wannan crypto Wordle in six tries. Wato za su baka box ne guda shida, sai ka yi trying, wato ka gwada sa'arka da za ka samu coins ɗin da suka yi daidai da wannan box ɗin. Wato ga shi nan, "After each guess, the color of the titles will be changed to show how close your guess was." So idan kuka ga, gashi nan sun sa muku example, idan kuka ga wannan wato yayi green na farkon nan da ya nuna wannan C ɗin da ta nuna green, so bari dai na muku highlighting wannan C ɗin da ta nuna green. So suna nufin mutum, gashi nan, the letter C T O wanda suka yi green kenan is the word and in the correct position. Wato duk inda kaga yayi green, to mutum ya sa shi yayi daidai kenan. Kun gan su nan, waɗannan sun yi green, to mutum ya yi sa su a position ɗinsu daidai. To shine za ka ga sun sa muku yayi green. Sai kuma wannan ɗin nan, sai kuma wannan ɗaya colour ɗin, shi kuma da wannan colour ɗin kenan, shi kuma da yayi wannan, "The letter R is the word but not in the correct position." Wato shi ma ka sa daidai amma ba a correct position ba. Wato word ɗin daidai ce, ita alamar da ka sa symbol ɗin R ɗin, a misali idan gurin R ɗin ne, to daidai ce, amma kuma ba ita ce a gurin ba, amma dai da ita a cikin jerin nasu. So wannan kenan. Sai kuma shi wannan da yayi black, kun gan su waɗannan su kuma da suka yi black, sai suka ce da wannan the letters wato Y and P is not in the word. Su kuma in ka sa word ɗin da babu su gaba ɗaya a cikin tsarin nasu, to shine za ka ga sun yi ma wannan. So gashi nan team BTC ETH, gashi nan period, mutane su duba nan gurin sosai, wato nan wajen period ne. Kun ga period ɗin da ake yin abun, gashi nan period 22 7 2025 to 27 22 7 31st. Wato kun ga ƙarshen wannan watan da muke ciki, wato wannan July ɗin. So a ƙarshen wannan watan za su rufe wannan Wordle ɗin da suke yi, wato Binance News ɗin nan. Kun gani? Na san da yawa wasu za su ɗauka an daina. So ga shi nan gurin, in kuka gani, ga shi nan, ga shi a wannan date ɗin da suka sa, to a wannan date ɗin za su daina, wato saura kwana 4 kenan. So idan mutum yana da rabo, kusan dai 16 hours, 24 hours, wani ma baya kaiwa 24 hours za su ce mai ya je ya dawo. So kamar yadda kuke gani, bari na taɓa nan gurin da aka rubuta OK, sai na shiga na yi nawa na yau. So yanzu kun ga sun sako mun ga alphabet nan wanda za ku gansu, wannan suna da yawa, wato guda gida takwas ne ma ko? Bari mu ƙirga gidan mu gani. So ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. So ga shi nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ga shi nan gidaje ne guda bakwai wanda zan ɗauko wani crypto a cikin waɗanda ake sawa wanda yake mai alphabet guda bakwai, sai na sa shi. So bayan na sa crypto ɗin, na sa word ɗin, kawai sai na taɓa nan gurin, na taɓa enter, shi kenan. So akwai waɗanda suke cikin group ɗinmu na Telegram da na Facebook da na WhatsApp, duk mun riga mun sa waɗannan code ɗin da ake sawa.
So wanda yake ciki kawai direct zai gansu, sai ya shiga sai ya wannan. Za ku ga akwai su guda biyu ne muka sa. Akwai na rubutu wanda a text suke muka sa, sannan kuma akwai wanda suke a cikin picture muka tura cikin group. So kowanne dai in ka shiga, in Allah ya yarda in ka duba, za ka ga akwai crypton da za ka samu ka sa shi a nan gurin, kawai sai ka taɓa inda enter. To ni yanzu bari na shiga na je na kwafo crypto ɗin nan, sai na sa shi kamar yadda kuke gani, kawai sai na taɓa enter. So bari na shiga cikin group ɗin namu, sai na je na ɗauko shi sai na sa. Yauwa, to yanzu zan sa shi wannan kalmar da za ta yi daidai da nan gurin. In na sa kawai sai na taɓa enter. So bari na sa dai ku gani a gabanku. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa, sun mun highlighting a nan ƙasa, gashi nan suna nuna min na taɓa enter. So gashi nan na taɓa enter ɗin nan. So gashi nan ya tafi. So kun ga ga abin da suka samun nan. So sai na ƙara yin trying. So yanzu sai na ƙara trying, amma bari na ƙara sa abin da na sa again. Maybe a gidan ne ba bai mai ba. In nayi sa'a zai yi a wani gidan. To bari na ƙara taɓa enter. Gashi nan na taɓa enter kamar yadda kuke gani. To a yanzun ma dai ban samu ba. So bari na ƙara sawa again. Ok, duk abu ɗaya suke nuna mun. So yanzu kun ga sai na ƙara samo wata kalmar wacce take daidai da wannan. So bari na ƙara dubawa cikin group ɗin namu, sai na nemo wata kalmar sai na ƙara sawa kamar yadda kuke gani. Ok, so ina da ragowar wasu wannan ɗin, bari na gwada na gani a nan. Akwai Bitcoin. So gashi nan na taɓa enter. So shi ma Bitcoin bai yi ba. So still akwai wata kalmar dai again, bari na sa. So gashi nan na taɓa enter again. So wannan karan dai ina jin dai sai a hankali, ba lallai na samu wannan ba. Gashi nan saura ɗaya. So again bari na ƙara ɗauko wata kalmar da nake tunanin za ta yi. So a baya na riga na sa farming ne har guda uku, kuma gashi nan duk babu ko ɗaya a ciki. So bari na ƙara ɗauko wata kalmar na ƙara sawa kamar yadda kuke gani. To wannan dai ita ce ta ƙarshe. Kun ga wannan shine gida na ƙarshe. Kun gani gida daman guda biyar suke bayarwa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. So duk na yi exhausting ɗinsu kuma ba tare da na samu ba. So yanzu gashi nan na sa wannan ɗin ta ƙarshe, wanda ina tunanin Allah in Allah ya sa an dace to. So wannan bata ma yi ba. So bari na goge, ana iya gogewa, ga gurin cancel nan. So idan mutum ya taɓa wajen cancel zai goge. So bari na shiga na ƙara ɗauko wata kalmar sai na sa ta a nan gurin. So kun dai gani shine na ƙarshe na. So bari na sa wannan kalmar. In Allah ya sa an dace to gashi nan kamar yadda kuke gani na sa, bari na taɓa enter. So gashi nan na taɓa enter. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi nan na yi sa'a dai a ƙarshe. Wato da ƙyar na samu na ci wannan na yau ɗin nan. Gashi nan, congratulations, get 15 right wordle to win reward. So gashi nan kamar yadda kuke gani, dama idan mutum ya yi za su kawo mai guri kamar haka, ga total number nan da mutane da suka yi participating. Sannan kuma gashi nan get a new wordle, wanda idan na taɓa nan gurin so za su ce na yi sharing kamar yadda aka saba. Kun ga dai gashi nan na samu da ƙyar na haye. So sai in yi sharing na tura wa mutane. Gashi nan na kwafa, zan je na tura. Shikenan kawai sai na yi cancel.
Sai kuma wani lokacin sai na ƙara dawowa, ga lokacin da suka ce mun na dawo nan, gashi nan 17 hours 19 minutes wannan 45 seconds. So idan wannan lokacin yayi, gashi nan zan ƙara dawowa sai na ƙara yin wannan abun kamar da kuka gani. So abun ne wani lokacin za su baka coins ɗin, wani lokacin za ku ga coins ɗin akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai mai biyar. So kowanne dai suka baka akwai coins ɗin da ake sawa. So kamar yadda na gaya muku, idan mutum yana cikin group ɗinmu na Telegram da na ko na WhatsApp, insha Allahu zai ga waɗannan abubuwan da ake sawa, sai mutum ya gwada sa'arsa shi ma. Muna sa rai in Allah yadda, kun gani BSDT guda 10,000 za su raba. So idan Allah ya mutum yana da rabo, sai ka ga mutum ya samu. So har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing na bidiyon namu ga sauran mutane su ma su gani. Kun dai gani saura kwana 4 shi wannan a gama wannan quiz ɗin. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Mun gode.